ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci da kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci Masjidil Muhajirin, inda muke haɗuwa domin karatu cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Muna karatu a cikin, mun karanta zuwa ƙarshen suratul Ma'ida a karatun da ya gabata. Insha Allahu ta'ala yau za mu shiga karatu a farkon suratul An'am. Za mu tashi aya ta farko suratul An'am, wanda zai zama darasi na farko a cikin wannan sura. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Cikin suratul Ma'ida mun karanta abubuwa masu yawa, kamar yadda surar tana daga cikin surorin da suka sauka a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan saukarta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rayu da yawa a duniya ba. Ayoyinta suna tabbatar da mulakhas, ma'ana samarin abun da Alƙur'ani ya koyar. Shi yasa za a ga yawanci Allah subhanahu wata'ala yana kira da sifa ta imani, ya ayyuhal ladina amanu, da yawa a cikin sura. Sannan Allah subhanahu wata'ala, mun karanta a farkon sura ɗin, ya umarci mu'minai da cika alƙawari. Ma'ana duk alƙawuran da mutane suka yi tsakaninsu da Ubangiji, yanzu saƙo na ƙarshe ne na Allah gare su, da su tabbata sun cika alƙawura waɗanda suke tsakaninsu da Ubangiji. Allah subhanahu wataala ya magana akan hadiya da shahrul haram, a cewa kar mutane su yi wasa da hadiya, su rinƙa halartarwa kansu dabbobin hadiya. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da dabbobin da aka haramta, ko da kuwa suna daga cikin bahimatul an'am, in suka samu kansu a wannan matsayi Allah ya haramta su, ya faɗi nau'in su, mun karanta a baya. Mun karanta kuma cewa Allah subhanahu wata'ala ya halatta wa mu'minai abincin ahlul kitab da kuma duk daɗaɗen abinci wanda suke na halal wanda Allah ya yi su ga mu'minai. Sannan a cikin sura muka karanta ayar da take magana koyar da alwala da gaban da za a wanke waɗanda suka zama na farilla. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayar da aiki, ta yadda ba yadda za a yi a iya alwala sai an bi irin koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan ayar a surar mu ya yi umarni da yawan ambatonsa, ya umarci muminai da haka.
Sannan yana tuna wa muminai irin ni'imomin da ya yi musu. Sannan a mawafiq, wato alƙawura da Allah subhanahu wataala ya riƙa da bani Isra'ila, yadda ya tada nuqaba mutum 12 a tsakaninsu da abubuwan da suka yi ta faruwa, har inda Allah subhanahu wataala yake tabbatar da kafircin waɗanda suke cewa Annabi Isa Almasihu ɗan Maryam cewa shi ma Allah ne. Allah ya tabbatar da cewa sun kafirta, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Mun karanta Yahudu yana daga cikin ɗabi'a su da Nasara suna tabbatar da cewa su ne kaɗai wato ababen so a gurin Allah, har ma suna tabbatar da cewa su ‘ya'yan Allah ne. Wannan duka shirka ce da rashin girmama Allah da rashin kaɗaita shi. Mun karanta a cikin suran Allah subhanahu wataala ya bayyana dukkan manzanni sukan zo ne a bisa fatara, wato lokutan da ya dace manzo ya zo. Tsakanin Annabi Isa alaihi salam da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokuta shekaru 500 da wani abu su ne suka faru. Don haka wannan ya zama fatara. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatamun nabiyyin bayan Annabi Isa. Mun karanta a cikin surar yadda Annabi Musa alaihi salam Allah ya umarce shi ya gaya wa al'ummarsa, mutanensa da suka gudu bani Isra'il, Allah ya tserar da su cewa su tina ni'imomin Allah gare su. Sannan kuma Allah ya umarce su shiga ƙasar Arina su yaƙi waɗannan mutane saura masu manyan halitta, wato Jababirawa, saboda wannan umarni ne na Allah, amma suka kasa shiga saboda tsoro da kuma raunin imani. Allah ya jarrabe su da tihe a bayan ƙasa, ma'ana ɗimuwa, da tafiya su tashi su kwana su sake komawa gurin da. Mun karanta a sura yadda Allah subhanahu wataala ya ambata tarihin ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam, su ne Habila da Ƙabila, da irin abubuwan da ya faru tsakaninsu, da kuma yadda son rai yake iya sa mutum ya faɗa cikin halaka, kuma faɗa cikin ta'addanci. Da duka waɗannan mun karanta a cikin sura, da yadda ɗaya daga cikin ‘ya'yan bani Adam, ‘ya'yan Annabi Adam, ya yi ta'addanci akan ɗan uwansa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya alhakin irin wannan aiki ɗin gare shi ila ƙiyamis sa'a. Sannan mun karanta a cikin sura ɗin yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce bani Isra'ila Allah ya tabbatar gare su cewa wanda duk ya zo da wato abin da zai taimaka wa rai ta rayu, kamar ya raya al'umma ne gaba ɗaya, wanda kuma ya salwantar da rai, kamar ya salwantar da al'umma ne gaba ɗaya. Sannan mun karanta a cikin sura ɗin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan hukuncin sata da kuma wanda ya yi sata yanke hannu. Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna iya gaban da za a yanke, sawa'an ko namiji ko ta mace, idan sun yi sata abin da zai faru kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta a cikin suran Allah ya tabbatar da matsayinsa na manzo, sannan Allah yana girmama shi wajen kiransa, yakan ce ya ayyuhar rasulu. Mun karanta a cikin suran yadda cin hanci da rashawa ya sa al'umman bani Isra'ila suka wato ƙare da mummunan wato ƙarshe. Hakanan kowace al'umma idan ta zaɓi cin hanci da rashawa tana iya samun ƙasƙanci da kuma faɗuwa da kuma rashin gamawa lafiya, Allah ya kiyaye mu. Sannan mun karanta a cikin suran yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da hukuncin kisasi, cewa tun bani Isra'ila ma hukuncin da Allah ya yi annan nafsa bin nafs ne. Yawa in rai ta kashe rai a kashe ta, idan rai ido ido da ido, hanci da hanci, haƙori da haƙori, duka waɗannan in an tsaida haddi da kisasi irin wannan zai sa a zauna lafiya. Mun karanta yadda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da rashin hukunci da abun da Allah ya saukar yana iya kai mutane ga kafirci, yana iya kai mutane ga zalunci, yana iya kai mutane ga fasikanci. An yi bayanin yadda malamai suka bayyana wannan cewa itiƙadin mutane da yin hukunci da ba abun da Allah ya saukar ba, yana mai itiƙadi shi yake kai shi ga kafirci. Wato yana itiƙadin wannan abun ya fi hukuncin Allah, wannan yana kai shi ga kafirci.
Amma in yana hukunci ne ba da abin da Allah ya saukar ba, shi da kansa kuma ya san hukuncin Allah ya fi, wannan kawai ya dai samu kansa ne ba yadda ya iya, wannan yana iya kai shi ga cewa ya zama fasiki. Yawa abin nan yana kuma idan yayi hukunci bai ma san hukuncin Allah ba, amma dai bai yadda wani hukunci ko ya fi hukuncin Allah ba, wannan kuma yana iya kai shi ga a ce masa azzalimi. Haka ba za a ce mutum kafiri in bai hukunci da hukuncin Allah ba, sai in yayi yana mai ƙudircewa cewa wannan hukuncin ya fi hukuncin Allah. In mutum ya yi wannan to ya zama kafiri. Kuma nan ma sai an sanar da shi, a gaya masa hukuncin Allah ba abin da ya fi shi. In ya jajirce ya sake faɗa, to wannan ya zama ya kafirta. To duka waɗannan an yi bayanai a wancan lokuta da ake karatu, mun dai karanta wannan a cikin sura. Mun karanta cewa duk wani hukunci hukumar jahiliya ne in dai ba hukuncin Allah ba ne. Don haka an karanta kuma a cikin surar Allah ya hana muminai bibiyan tafarkin Yahudu da Nasara, don za su kai mutane zuwa ga halaka ne duniya da lahira. Subhanahu wata'ala mun karanta a cikin sura ɗin cewa mutane su guji yin abin da zai kai su ga ridda, wanda duk yayi ridda wato dukkan aikinsa ya lalace, kuma Allah yana iya canjawa da mutanen da suka fi su alkhairi. Mun karanta maganar cin hanci da rashawa wanda yayi katutu a cikin Bani Isra'ila, wadda Allah yake cewa me ya hana wato malamansu da masu ibada cikinsu su hana su wannan aiki. Don haka ko da a al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama wajibi a rinka tunatar da mutane cewa cin hanci da rashawa mummunan aiki ne da zai iya kawo wato dukkan kaskanci da kuma wargajewan zaman lafiya a cikin al'umma. Sannan mun karanta a suran yadda Yahudu suka yi ta'addanci a haƙƙin Allah, suna cewa yadullahi maghlula. Allah ya musu raddi gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Mun karanta a cikin surar Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi da isar da saƙon Allah, dukkan abin da Allah ya aiko shi da shi ya isar ba tare da rage komai ko tsoron komai ba, domin Allah shi ke ba shi kariya, kuma Allah ya yi alƙawarin kare shi. Sannan mun karanta a cikin sura ɗin cewa waɗanda suka ce Allah subhanahu wata'ala thalithu thalatha, da su ma sun kafirta. Wannan duka ayoyin suratul ma'ida suke tabbatar da wannan, saboda ayoyi ne na ƙarshen sauka ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka bayyana. Mun karanta a cikin suran hujjoji da suke tabbatar da cewa Annabi Isa da mahaifiyarsa su ba Allah ba ne, domin suna ci suna sha, Allah kuma baya buƙatan abinci. An karanta cewa mafi kusaci wajen tausayi da kuma soyayya ga muminai su ne Nasarawa. Mafi nisa da kuma matuƙar bayyananniyar ƙiyayya ga muminai su ne Yahudawa. Abin da ya sa Nasarawa suka fi son suka zama akwai kusaci tsakaninsu da musulmai, saboda a cikinsu akwai malamai masu karatu da rubutu wanda suka fahimtar addini. Don haka wannan ya sanya suka zamanto su ne aqrabun nasi ilal mu'minina mawaddatan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana. Har ma akan samu Nasarawa suna iya zubar da hawaye saboda abin da suka ga ya sauko na Alƙur'ani. Wato wannan duka yake nuna sauƙin sha'aninsu ga muminai da kuma musulunci da musulmai. Allah subhanahu wata'ala mun karanta ya haramta wato muminai su haramta daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta musu. Idan aka duba sababin saukar aya ɗin, wannan shine ya ba da bayanin haƙiƙanin abin da ayoyin suke nufi. Mun karanta bayani akan rantsuwa a cikin wannan sura. Idan rantsuwa ta zamanto lagawul yamin ne, wato ma'ana mutum ya rantse bisa rinjayen zato ko kuma ya rantse saboda sabon rantsuwa, duka wannan babu matsala a kansu. Ba kamar yaminul gamus wadda take nitsar da ma'abucinta cikin wutar jahannama ba, saboda ita ce rantsuwa da mutum zai yi ta da gangan ya san ƙarya ne kuma ya rantse da Allah. Amma rantsuwa wacce ake kafara kuma ita ce rantsuwar da ake iya warware ta ta hanyar ayi kafara. Kamar misali mutum ya rantse ba zai wani abu ba, kuma sai ya zamanto yin abun shine mafi alkhairi ga rayuwarsa da rayuwar waɗansu ma, to sai ya warware wannan rantsuwa da kafara. An yi bayani lokacin da ake Wannan darasi. Sannan a cikin suran mun karanta haramcin shan giya ya tabbata a ayan suratul Ma'ida, da Allah ya haramta ta gaba ɗaya, ya haramta caca gaba ɗaya, ya haramta jefa kibiya don camfe-camfe, duka waɗannan an karanta. Sannan mun karanta a cikin sura ɗin cewa a waɗanda suka yi wato suka kasance da sun sha giya kafin a saukar da haramcinta, kamar yadda kafirai suke gori wa musulmai, babu laifi a kansu, domin daga lokacin da aka saukar da haramci shine doka take hawa. Amma wanda da suke mu'amala da ita lokacin ba a saukar da haramci ba, babu matsala. Mun karanta a cikin sura yadda Allah ya jarrabi muminai da namun daji wanda suke farauta. Ga su nan amma an haramta musu su farauce su lokacin da suke cikin ihrami. Allah ya bayyana bayani dalla-dalla, amma ya halatta musu farautan namun ruwa, amma dai namun daji wanda suke rayuwa a doron ƙasa an haramta, don Allah ya jarraba su ya ga wanda zai jajirce ya tsaya akan imani. An karanta a suran cewa Ka'aba Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta ta zamanto wato aya ce, alama ce, wato ayar Allah subhanahu wata'ala. Hakanan hadaya, hakanan wata mai al'umma, wato Zulhijja, ko kuma duka watanni masu al'umma din kamar da aka yi bayani a wancan lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar a cikin sura ɗin cewa yawan tambaya marar amfani bai halatta ba, saboda wasu sun ta yin haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da aya ya musu tsawa. Sannan abubuwan da Yahudu da Nasara da mushrikai suka tafi wajen canfa wasu dabbobi, raƙuma ko tumaki, su ce wannan ta zama sa'iba, wannan ta zama bahira, wannan ta zama wasila, wannan ya zama ham. Duka Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da rashin tabbatuwarsu daga Allah, bal mutane ne kawai suka kirkiro hakan suka sanya. Allah subhanahu wata'ala ya yi tsawa mutane kowa ya mai da hankali da karan kansa, ya bi yadda zai duka ya nemi tsira a gurin Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan wasiya da waɗanda suka zo mutuwa za su yi, da kuma a kula da wasiya ɗin, da kuma bayanin da za su yi. Sannan kuma idan ana kokonton waɗanda za su zama shaida akan wasiyar da wani ya yi ko a halin tafiya, to za a sa su su rantse. Idan abu ya gagara za a tada wasu daga cikin waliyan jini waɗanda za su yi gado su ma su rantse. Duka waɗannan hukunce-hukunce su ma an karanta a cikin sura. Sannan aka karanta yadda Allah subhanahu wata'ala yake tunatar da mutane game da tashin alƙiyama, ranar da zai taro manzanni gaba ɗaya ya kuma tambaye su abin da aka gaya musu. Sannan suran ta cike da magana akan Annabi Isa alaihi salam da hawariyawa, waɗanda su ne sahabbai ga Annabi Isa alaihi salam. Sannan da yadda hawariyawa suka shiga halin ƙaƙanikayi na yunwa, suka nemi Annabi Isa ya roƙan musu Allah a saukar musu da masaki na abinci. Allah kuma ya karɓi addu'ar Annabi Isa alaihi salam. Kuma mun karanta laduban addu'a irin yadda Annabi Isa ya yi lokacin da zai kira Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Isa alaihi salam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana, ya rufe suran da tabbatar da nau'o'in tauhidi, tauhidul asma was sifat, da tauhidul rububiyya, da tauhidul uluhiyya. Da wannan aka cika suran a darasin da ya gabata. Don haka za mu shiga suratul An'am. Muna fatan darasi na farko, aya ta farko a cikin suratul An'am. Muna fatan Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan sura, Suratul An'am. Suratul An'am sura ce wacce ta ƙunshi ayoyi da suke magana akan tauhidi, musamman tauhidin rububiyya wanda yake jan mutane zuwa ga tauhidul uluhiyya da kuma tauhidul asma was sifat. Wannan sura malamai mafi rinjaye duka sun tafi kan cewa ta sauko gaba ɗayanta a lokaci guda. A dunkule, wasu malamai suka ce banda ayoyi guda uku, suna ware ayoyi uku kaɗai su ne ba su sauka tare da dukkan sauran ayoyi ba. Sama da aya 160 suran take da su, amma kuma ta sauko gaba ɗayanta a lokaci ɗaya. Lokacin da za ta sauko, malamai sun ambaci irin yadda saukanta ya kasance. Wasu malamai sun tabbatar da rashin ingancin wasu hanyoyin riwayoyi da suke magana akan irin taron mala'iku da suka rakota. Wasu malamai kuma sun tabbatar da ingancin haka, ko kuma ingancin wasu riwayoyi da suke tabbatar da haka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke tabbatar da cewa lokacin da suratul An'am za ta sauko, mala'ika Jibrilu ya ɗauko ta, ya ga mala'iku ma saddal ufuq, wato mala'iku sun tare ba a ganin sama. Idan mutum ya ɗaga kai ba zai hango sama ba, ko ta ina mala'iku ne waɗanda suka rako mala'ika Jibrilu domin zuwa da wannan sura. Wadda sura ce wacce take ɗauke da saƙon Allah kai tsaye, wato maganganu ne akan tauhidi. Dukkan misali da za a ba wa mutane don su gane Allah shine Allah, ba mahalicci sai Allah, ba wanda ya dace a bautawa sai Allah. Dukkan misalan da za a bayar, Allah ya ba da misalai. Ya ba da misalai da rayuwar mutanen kansu, ya ba da misalai da halittan sama da ƙasa, ya ba da misalai da halittan dabbobi, ya ba da misalai da halitta da ɗabi'un tsuntsaye, ya ba da misalai da halittun ‘ya'yan itatuwa da jerin ‘ya'yan itatuwa ɗin kansu, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara wato ‘ya'yan itatuwa da yadda suke jeruwa da jera su. Duka waɗannan aiki ne na Allah subhanahu wata'ala, ya bayyana su a cikin sura, da abin da mutum bai ankara ma cewa aya ce ta Allah ba, sai da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana. Haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Godiya ta tabbata ga Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, sannan ya sanya dufai da haske a cikin sama da ƙasa. Wani lokaci ayi duhu, wani lokaci ayi haske. Allah subhanahu wata'ala shine ya sanya haske da duhu duka don su zamanto aya a cikin sama da ƙasa. Sai ya sanya duhu ya zamanto jam'i, wa ja'ala dhulumat, ya sanya dufai suka zama jam'i, wa nur ya zamanto yayi mufradi. Saboda me? Saboda wato darajar haske ya fi na duhu. Komin yawan duhu, haske guda ɗaya yake kau da su. Don haka abu mai daraja Allah yakan kawo shi mufrad, yakan kawo abubuwan da ba su kai wannan daraja ba a matsayin jam'i. Misali ya ce anil yamini wa shama'ili sujjadan lillahi. Anil yamini sai ce game da dama, amma hagu sai ce wa shama'ili, hagu hagu hagu, ya jam'in su. Saboda komin yawan hagu, dama aka fi so, kuma dama ita ce daraja. Haka nan nan ma wa ja'ala dhulumat, sai jam'in dufai, ya ce wan Nura, da haske. Saboda haske shi kadai ya wadaci dukkan yawan dufai.
Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan waɗanda suka kafirta bi rabbihim, game da ubangijinsu, ya'dilun, suna karkacewa, ma'ana ba sa riƙe hanya yadda ya dace. Kafirai kullum a sake hanya suke. Haka Allah subhanahu wata'ala ya umarci kowa ya tsaya ya riƙe hanya miƙaƙƙiya, amma kafirai ya'dilu, suna karkacewa, ba za su bi Allah yadda ya kamata. Huwa alladhi khalaqakum min tinin. Allah shine wanda ya halicce ku tun asali min tinin, wato daga laka. Allah ya halicce ku asali daga laka. Wato halittan kakanku annabi Adam, asalin halittan bani Adam, annabi Adam alaihi salam an halicce shi daga ƙasa. Da shine asalin halitta na mutane. To don haka kowa ya fito daga shi ne. Thumma qada ajala, sannan Allah subhanahu wata'ala ya zartar da wato ajali, wato shine malamai suka ce ana nufin mutuwa. Wa ajalun musamman indahu, ajali wanda aka ambata kuma yana gurin Allah, shine ajalin tashin alkiyama. Wasu malamai suka ce thumma qada ajala shine ajalin daga haifar mutum zuwa ya rasu, shine thumma qada ajala. Wa ajalun musamman indahu, daga rasuwar mutum zuwa ran da za a tada shi tashin alkiyama. To huwa allazi khalaqakum, Allah shi ya halicce ku min dinin, daga laka, thumma qada ajala, sannan ya zartar da ajali. Ma'ana tun daga lokacin da aka samu cikin mutum, yana nan yana nan har a haife shi, yana nan yana nan ya girma, ya zama abun da zai zama, ya yi abun da zai yi na rayuwa gaba ɗaya, har zuwa ran da za a ce wane ya rasu, shine thumma qada ajala. Daga ran da ya rasu kuma to shikenan kuma ya shiga wata rayuwa, hayatul barzakhiyya, har zuwa ran da za a tada tashin alƙiyama. To wannan thumma qada ajala shine daga lokacin da mutum yake cikin mahaifiyarsa har zuwa aka haife shi, har zuwa ya ci gaba da rayuwa, har ya zama abin da Allah ya kaddara zai zama, har zuwa ran da ya rasu. Wa ajalun musamman indahu, nan kuma daga ran da ya rasu iya zaman da zai yi a cikin kabari har zuwa ran da za a yi tashin alƙiyama. Kuma antum tamtarun, Allah ce sannan sai ga ku nan kuma tamtaruna, kuna kokonto cikin bin Allah, kuna kokonto cikin haƙƙin Allah, kuna kokonto cikin cewar Allah shine alwahidul ahad. Da yawa wasu mutane sun shiga kokonto, haka suka ƙyale kadaita Allah subhanahu wataala, suka koma shirka da Allah. Allah ce wa huwa Allah, Allah shine Allah fis samawati wa fil ard. Wa huwa Allah, Allah shine Allah fis samawati wa fil ard, a cikin sammai da ƙasa. Malamai suka ce wa huwa Allah shine Allah fis samawati, ya'lamu sirrakum wa jahrakum fil ardi. Wato Allah shine Allah, kamar yadda Allah ce wa huwa allazi fis sama'i ilahu wa fil ardi ilah. Allah shine wanda a sama shine abun bauta, a ƙasa kuma shine abun bauta. Shine a nan wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah subhanahu wataala shine Allah a sama, wa fil ardi kuma shine Allah a ƙasa, bi ma'ana iliminsa a haƙa bi kulli shay. Iliminsa ya kewaye komai, ba kamar yadda wato sashin firak suka tafi kan cewa wa huwa Allahu fis samawati, Allah yana nan a sama kuma Allah yana nan a ƙasa, ya tajazza. Don haka Allah yana nan a ko'ina bi zatihi, da zatinsa. Wannan kuskuren fassara ayan Alƙur'ani. Amma nan wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ahata bi kulli shay'in ilma. Allah shine Allah al-ilahul ma'lum, abun bauta guda ɗaya, yu'badu fis samawati wa yu'badu fil ard. A cikin sammai akwai mala'iku, kullum mala'iku 70,000 ke shiga Baitul Ma'mur, ba za su sake dawowa ba, gobe kuma wasu ne za su shiga. Tunda aka halicci duniya haka ake, kullum ne wannan aikin. Haka suna nan suna ambaton Allah. Akwai kuma waɗanda suke mala'iku ne, yusabbihuna Allah, suna tasbihi ga Allah lailahum wa naharahum, daren su ko fi lailihim wa nahari, daren su da inin su kawai aikin kenan. Wasu kuma suna hailala, wasu suna kaza, wasu suna kaza, ko yaushe. Waɗanda suna nan a sama, waɗanda suna nan a ƙasa.
Akwai mutane a ƙasa kala-kala waɗanda suke bayin Allah, suna bautan Allah, kowa a inda yake bautar Allah a nan yake yi. Don haka Allah shine al-ilahul ma'luh, abun bauta guda ɗaya. Fis sama'i wal ard, wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shine wanda a sama abun bauta, a ƙasa abun bauta. Ya'lamu sirrakum wa jaharakum. Allah ya san sirrinku da kuke sirrancewa. Duk abin da mutum ya sirrance Allah ya sani. Wa jaharakum, Allah ya san abin da kuke bayyana, ko a bayyana ko a ɓoye. Allah subhanahu wataala daidai ne a gurinsa. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Ko a ɓoye ko a bayyana, duk inda mutum yake tsammani da abin da mutum yake tsammanin zai yi, Allah subhanahu wataala yana sane da abin da yake. Haka Allah subhanahu wataala ya alamu sirrakum, yana sane da sirrace sirracen ku, wa jaharakum, yana sane da abin da kuke bayyana, wa ya'lamu ma taksibun, kuma Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Iktisabin mutum, aikin da zai yi ya samu abin da yake so ya samu, Allah yana sane da shi. Ba abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wataala. Na'am.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Babu wata aya da za ta zo musu su kafirai waɗanda suka kafircewa Allah suka ƙaryata manzannin Allah, babu wata aya da za ta zo musu daga cikin wata aya daga cikin ayoyin Ubangijinsu. Babu wata aya da za ta zo daga cikin ayoyin Ubangijinsu illa kanu anha mu'ridin, face sai sun kasance suna bijirewa gare ta. Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi waɗanda suke tabbatar da kaɗaitakarsa, amma mutane da yawa sun ƙaryata. Al'ummomin annabawan farko sun ƙaryata annabawansu, sun ƙaryata ayoyin Allah. Allah subhanahu wataala sai da aka wayi gari ma ya dakatar da saukar da ayoyin da kafirai suke nema. Cewa ma nursilu bil ayati wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwal. Ba komai ya hana mu mu ringa aiko ayoyi ba sai don kawai na farko da suka shuɗe sun nemi ayoyi, amma da aka kawo musu ayoyin sai suka ƙaryata. Wa ataina samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha. Allah ce muka bawa samudawa taguwa aya tana magana, suna gani, aka raba ruwa tsakaninsu da ita, suka ce kai su sun gaji ba za su iya ba. Ayar Allah ce, suka ce ina. Aka nemo 'yan ta'addan zamani, akwai mutum 12, waɗannan mutum 12 duk inda ake neman ta'addanci za ka same su an gama. Duk abin da ake so a yi na ta'addanci to su ake nema. To cikin su biyun, su 12n ma akwai ɗayansu shine ya fi kowa, shine Ƙuddaru, da shine ya yi mubasharan soke taguwa. Haka shine ya zo taguwa duk irin ga yadda ake ganin ta ayan Allah a fili, amma ina ya soke ta. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sharrun nas, mafi sharrin mutane, qatilun naqa, shine wanda ya kashe taguwar Annabi Salih. Wa qatiluka ya Ali, da wanda zai kashe ka ya kai Ali, Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala. Haka ashe kenan kowace aya in ta zo sai su karyata. Za a ce wa ataina samudan naqata mubsiratan fa zalamu wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba muna aiko ayoyi don komai ba ne sai dai don razanar da mutane da tsoratar da mutane su gane Allah shine Allah su yi imani. Amma duk ayan da ta zo kuma sai su bijire. Faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Allah ce tabbas haƙiƙa sun ƙaryata gaskiya, sun ƙaryata gaskiya lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya ya zo musu. Sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamma ja'ahum. Sun ƙaryata alqur'ani lamma ja'ahum.
Sun ƙaryata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ja'a. Haka duk inda gaskiya take sun ƙaryata. Allah ce fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Da sannu labarin abun da suka kasance suna izgili da shi zai zo musu. Da zai zo musu. Gani da suke cewa azabar Allah suna ƙaryata ta, za ta zo, zai bayyana ido da ido. Tashin alkiyama da suke ƙaryatawa, suke istihza'i, suna izgili, zai bayyana, za su gani, za su gani. Haka babu wani abu da Allah ya saukar na ayoyi face kafirai sun bijire. Amma Allah subhanahu wataala yana musu talala, ya ƙyale su, saboda ya tabbatar lokaci yana zuwa za su ga abun da suka ƙaryata ido da ido, da abun da suke izgili suna ga ba zai yiwu, da irin izgili da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta waɗanda suka ƙaryata shi za su tabbatar da cewa sun ma sani shi manzon Allah ne na gaskiya, amma sun ƙi su yi imani. Na'am.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah subhanahu wata'ala ce alam yarau, shin ba su gani, kam ahlakna min qablihim min qarni, da yawa muka halakar tun kafin su na ƙarnoni, wato jama'a daban-daban, generation, wato ƙarni-ƙarni daban-daban. Ba su gani mun halakar da yawa. Makkannahum fil ard, su ma fa kafin a halakar da su, makkannahum fil ard, mun ba su daman zama a doron ƙasa. Malam numakkin lakum, abunda ma ku ba mu ba ku. Irin adawa, dutse, irin babban dutse, irin dutsen bayan gari kawai mutum zai je ya fafe shi ya zama ɗaki. ‘Ya'yan itatuwa da Allah ya ba su babu su a irin yanzu. Abubuwa da za su yi suke sarrafawa da bishiyoyi da sauransu. Bishiyan dibino, abinda ba ma maganan adawa ba, mun je Khaibar, inda Yahudawan Khaibar suka zauna gefen Madina can a ƙasar Saudiya. Azara irin wannan tamka katako wanda ake rafta da shi, to su bishiyoyin dibino ne, bishiyan dibino kawai za a kwantar, a ɗora wani a jikin wani, bishiyoyin dibino da su ake abuna, ba wai tsatsaga bishiyoyin aka yi azara ko aka yi katako ba. A bishiyar guda za ka ganta kawai an kwantar da ita, an gindaya a saman ɗaki, da su aka yi rafta. Abun da hannu suka yi, da hannu suka ɗaga, babu inji mai ɗagawa a wancan lokacin. Amma idan ka ga abubuwan nasu da technology da yadda suka tsara abu, babu inji mai piping ruwa ya hau sama, amma suka sanya wato wasu itatuwa suka fafe su ta ƙasa inda ruwa zai hau saman dutse su je su rinka shan ruwa. Ko ya ake ruwan ya hau su suka sani. Saboda haka makkannahum fil ardi ma lam numakkin lahum. Mun ba su daman zama a doron ƙasa, suka samu technology. Yanzu idan ka je gidan tarihi a ƙasar Cairo, a Egypt, kai ƙasar gidan tarihi za ka ga mamaki. Akwai gefen da in ka je ka ga duwatsu da yadda aka zana wasu irin rubuce-rubuce, aka wasu designing da wasu decoration a jikin dutse, sai ka ce da me aka yi? Da yatsu ne aka yi ko da ƙarfe aka yi ko da me aka yi? Aka rasa da me suka yi. Yadda ake wato sarrafa dutse yadda aka ga dama. Duka waɗannan abubuwa Allah subhanahu wataala ya su a da can da wani ƙarfe suka yi wannan sai ka rasa. Babu injuna irin wanda ake da su yanzu. Haka Allah ya ce makkannahum fil ardi ma lam numakkin lahum. Mun ba su dama a doron ƙasa abin da ba mu ba ku dama ba. Zo inda suke zaune a masallacin nan, idan ka ce dattijai, a da akan dutsen nan babu su bishiyoyin tsada ne, kuma mun samu bishiyoyin tsada da su ƙoƙiya wala da mu da sauran abubuwa su laujiya, laujiya sunan su Laujiya a tono shi, yanzu duk akwai? Duk babu. Kwata-kwata babu su, amma da akwai su waɗanda suke ba wa jiki abubuwan da yawanci 'ya'yan itatuwa ba kenan. Sai ka ga gaba ɗaya ka neme shi ka rasa, ba wani sauri da zai iya yi. Tafiyar kafa yanzu ka ce mutum a je bakin cross a dawo, da yawa daga cikin mu nan za a sare. Wani yayi can kawai zai tare ya ta ba a ta bai karisa da shi gida ne, kawai ya kai shi gida saboda ba zai iya dawowa ba. A tafi da kafa a je bakin cross a dawo da kafa, sai kaga abun ya ba da aiki. Saboda me? Saboda yawanci kwalitin jikinmu ba irin wancan ba. Don haka makkannahum fil ardi ma lam numakkin lahum. Kuma mutum zai abun nan, zai tsufa amma yana nan da ƙarfi. Idan lokacin iyayenmu, mahaifinmu rahimahullah, idan ya dawo daga jeji, buhun da yake ɗan ratewa na ciyawan dabbobi da magirbinsa zai rataye akan kafaɗarsa tun daga gonar har ya zo. To idan ya shigo, idan muka je muka karɓa, sai an ɗora maka nauyinsa, ba za ka iya ba. Matasa da yawa in sun karɓi kayansa tsoro suke ji. Shi ko tun da ya ratayo a kafaɗa haka zai so da shi har gida. Saboda kwalitin zuwa irin wannan. To wannan balle fa mutanen da waɗanda wancan zamanin suka rayu. Haka makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midrara. Sannan muka sake musu sama akan su midraran, tana zubo musu da ruwa. In damuna ta zo lalle an san cewa damuna ne, ba fari ba wani abu, kawai kowa zai je gona, gonar ba ta buƙatan sai dole da taki tukuna wai ko masara ko dawa ko gero ne. A'a, za a je gona a yi noma kawai, an san damuna damuna ce. To kuma za su je za su yi noma, ba su san taki ba sai kashin awaki da kashin dabbobi da suke kaiwa. Ko mutum ya yi noma sosai, iya abincin da zai noma, ya yi bombi bombi, ba wanda zai je masa sata. Sannan ya gama a yi gayya a je a ɗebo amfanin gonar wani a dawo masa da shi gida. Haka kaga ashe kenan makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midrara. Muka sake musu sama ta zubo musu da ruwa. Wannan iyayenmu wanda muka gani, balle wa'incan al'umma na dace. Amma yanzu duk damuna ta zo sai ka kasa gane a rani muke ko a damuna. Don ba akwai bambanci a har yanzu a rani yanzu a lokacin da ake sanyi duk ya wuce, ba mu gani sanyi ba. Allah ya kawo mana rahama yanzu yan kwanaki. Wato kaga yanayi ya canja. Kaga masu abu na maganan climate changes su suna maganan cewa abu kaza da abu kaza da dalilai, suna ta faɗan factors, dalilai da sabuba da suke kawo irin waɗannan abubuwa. To ala ayi halin Allah subhanahu wataala ya faɗi cikin Alƙur'ani kawai makkannahum fil ardi ma lam numakkin. Mun ba su dama sun kankama a doron ƙasa wanda ku ba ku samu wannan. Wa arsalna as-samaa alaihim midrara. Sannan muka sake musu sama da ruwa mai zuba. Wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Sannan muka sanya ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su. Ƙoramu yanzu a inda duk ake zuwa, muna yara ake zuwa irin wankan rigima ɗin nan na yarinta. Gindin dutsen can akwai wani ruwa Nido. Eh, akwai ruwan Nido a gindin yanzu yana nan? Duk makaranta ne a Nido? Ka gani? Kaga babu maganar ƙoramu kenan. Akwai wani lambu idan mutum ya tsallake titin jirgi, ya tsallake rail ɗin nan. Eh, akwai wani lambu. Lambun Shehu Turaki. Yanzu lambun yana nan? Gidaje. Saboda haka kaga ashe duk wa'innan ni'imomin wannan fa namu ne yanzu muke faɗa. To na da kuma jejin ne kawai suke da shi, da amfanin gonan yanda suke da shi, da korayen ƴaƴan itatuwa da komai. Haka makkana fil ardi ma lam numakkin lahum. Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna al-anhara tajri min tahti amma fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka halakar da su sakamakon zunubin da suke. To in su na da da suke da ƙarfi, mutum zai shekara, samari a da su ne 'yan shekara 400. In mutum ya shekara 400 shi ne zai soma tunanin zai yi aure, don su ne matasa. 'Yan shekara 700 su ne matsakaita, irin mutane sun fara girma ɗin, 'yan shekara 700. Yawanci dattijai dattijai sun za ka same su shekara 900 zuwa 1000.
Wani za ce ma shekara 50,000 yake da shi, wani zai ce maka shekaransa 2,200. To su ne abun. Amma 'yan shekara 400 su ne matasa. Kaga ashe kenan rayuwarmu ta sha bamban da tasu. Amma duk da haka da suka yi zunubi, Allah ce fa ahlaknahum, sai muka halakar da su bi zunubihim, da zunubinsu. Ashe kenan mu ma in muka ce zunubin za mu yi, to Allah subhanahu wataala halakar ba zai. Sai dai wannan al'umma din Allah ya alƙawarin ba zai halakar da ita tafi inda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, Allah ya karɓi addu'arsa. Amma waɗancan in dai a ba su dama a doron ƙasa ne, sun samu damar da ya fi namu. Amma hakan bai sa suka zauna ba da suka saba wa Allah. Haka Allah ta fa ahlaknahum bi dhunubihim, muka halakar da su da zunubansu. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sannan muka tayar min ba'dihim bayan su qarnan akhari, wasu karni daban kuma har yanzu. Waɗannan su wuce, in suka yi abin da suka yi, Allah ya gama da su, ya tada wa'yansu. Wasu su wuce, in suka yi abin da suka yi, a gama da su, a tada waɗansu, har aka zo yanzu. Mu kuma yanzu Allah ya yi alƙawarin ba zai halakar da mu ya gama da mu ba, sai dai yara kawai suna mai manya. Yanzu kaga wa'inda muke labarin su, mun maye su, ba sa na bayan ƙasa. Amma ma wata ran sai an maye mu. To wata ran duk wanda yake nan zai zama to baya nan. Yau an riga an maye shi, shi kuma ya tafi. Da haka da haka ila an yarisa Allahu al-ardha wa man alayha. Har lokacin da Allah zai gaje ƙasa babu kowa, an gama rayuwar duniya shikenan ta ƙare. Don haka Allah subhanahu wataala yana bayyana wa mutane wa an sha'na min ba'dihim qarnan akharin. Na'am.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce walau nazzalna alayka kitaban, wallahi da a ce za mu saukar da littafi gare ka fi qirtasi, littafi gashi nan ido da ido a rubuce a cikin takardu, falamasuhu bi aidihim, su shafa da hannunsu gashi nan daga Allah ne suna gani ya sauko, da qala alladhina kafaru in hadha illa sihrun. Allah ce wallahi da waɗanda suke kafirai za su ce wannan ba wani abu ba ne face sun yi bayyana. Allah ya san bayinsa, ya san kafircin kafirai. Da za a sauko da shi fi qirtasi cikin takaddu, su karanta a su shafa suna gani abun ya sauko. Allah ce wallahi da kafirai za su ce ina wannan sihiri ne bayyane. Haka ake tafiya, kafirai kafirai ne. Yawa muminai kuma wanda Allah ya musu rahama su ne muminai, Allah ya sa mu cikin su. Haka karni bayan karni, waɗannan su wuce, waɗansu su zo, waɗancan su wuce, waɗansu su zo, haka Allah ya faɗa. Haka za a yi ta yi, waɗannan sun wuce, sun gama rayuwarsu sun tafi. Yanzu idan muka duba, kowa ya duba gidajensu, wanda ya san iyayensa suna dattijai, ya duba da yawa sun tafi. Ka duba ka gani babu kowa a cikin gida, sai waɗanda kuma da ba su ne iyaye ba, yanzu sun zama su ne iyaye. Da iyaye kuma sun tafi, sun tafi kenan kuma har abada sun. Waɗanda ba iyaye ba suka dawo iyaye, su ma za su tafi su bar ƴaƴa kuma su ma su zama iyaye. Da haka da haka za a yi ta yi. Amma kafircin kafirai Allah na bayyana shi a wa qalu suka ce
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Sun faɗi wannan cikin suratul Isra'i. Allah subhanahu wataala yana bayyana da suna cewa menene aw takuna laka jannatun qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fis sama wa lan nu'mina liruqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Su ba kafin nan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, suka ce ba za mu yi imani da kai ba sai in ka zo da Allah da mala'iku ƙabilan mu yi interview da su.
Ga Allah ga mala'iku, Allah ya ce ni na aiko shi, mala'iku su ce mu shaida ne, sannan tukuna mu yadda da karewan kafirci. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Ko ka jeho mana sama, sama ta faɗo akan mu, ya ta ballo ta faɗo akan mu, kama za'amta alaina, kamar yadda kake rayawa, ta faɗo akan mu kisafan ta rufe mu, aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Ko ka zo da Allah da mala'iku kabilan, mu yi fiska da fiska da su. Yawa, ga Allah ga mala'iku ga mu, kai kuma ga ka. Allah ce eh ni na aiko shi. Kaga kai suka a farko sun ce autar kafi sama, ko mu ganka kana takawa kana shiga sama. Tarqa ba wai a'a yayi fir ya shiga sama ba, a su ringa ganin sa yana takawa yana takawa sai saman ta buɗe, suna gani ba, eh saman ta buɗe sai ya taka sai saman ta rufe. Autar kafi sama. Kai suka ce walan nu'mina liruqika, in ka taka ka hau din ma saman ta buɗe ka shiga muna gani, ba za mu yi imani ba hatta tunazzila alaina kitab naqra, har sai ka sauko saman ta buɗe kuma mu ga ka fito ga littafi a hannunka kana tahowa da shi. Na qara'uhu, ko mu karanta littafin, littafin ya ce eh lalle wannan manzo na ne, ni ne Allah, ni na aiko shi. Yasa daga ƙarshe Allah subhanahu wataala yake cewa qul subhana rabbi, ka ce kai tsarki ya tabbata ga Ubangiji. In kana neman kafirci, kafirai sun kai kafirci. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasul. Ni kan wani abu ne in ba manzo ba, ni fa mutum ne sannan ko manzo. Wannan a nan ma haka suke faɗi. Walau anzalna, Allah ya ce walau anzalna malakan, da za mu soko da mala'ika la qudiya al-amru, ai da magana ta kare. In kaga an soko da mala'ika to ya zo halakarwa ne. Wanda duk ya ga mala'ika baya tashi, baya ba da labari. Wani ya ga mala'ika ya zo yana gaya wa mutane ya ga mala'ika na zuwa, ya ga mala'ika jiya, ba taɓa yin. Duk ran da mutum ya ga mala'ika wucewa kawai yake, labari sai a can. Haka walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun, sannan ba za a jinkirta musu ba, ba za a tsaya ana sauraren su. Dai mala'ika ya zo kan kuma ai magana ta. Na'am.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Insha Allah ta'ala muna raye za mu tashi wa qalu laula unzila alaihi malak, shine yake haɗe da wannan aya insha Allah ta'ala. Allah ta'ala alam, muna fata Allah ya samu dace.
الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dukkan bayin Allah da suka turo suke bukatan bayin Allah su taya su da addu'o'i, muna fatan Allah ya karɓi addu'o'in mu. Wanda yake cikin wani hali Allah subhanahu wataala ya fidda shi. Wanda suka kawo kaya Allah ya kawo ciniki mai albarka.
Ke gina muhalli, Allah ya ba shi ikon kammalawa. Wanda ake bin su ba su suka, Allah ya ba su ikon biya. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda yake ko neman aure, Allah subhanahu wataala ya sa a dace, Allah ya ba da nasara. Dukkan mu kowa da irin bukatun da yake da su. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ka gafarta mana kurakuran mu, Allah ka sa muna cikin yantattu a waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ka yanta wuyayen, yanta iyayenmu da kakanninmu. Allah ka yanta mu, ka yanta zuriyarmu da iyalanmu, yanta mu baki ɗaya da danginmu da sauran musulmi baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.